Gaskiya ba bai taɓa yi ba. Allah ya tsare. Malam ya ce waja'ala ta'atahu hidayatan wa ma'siyatahu dalala. Allah madaukakin sarki ya sanya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a hidaya, shiriya. Sannan wa ma'siyatahu dalala, kuma ya sanya saba ma manzon Allah bata ne. Kaji duk wanda ya zama ne yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a cikin abin da ya ce ayi da abin da ya ce a bari, to wannan yana akan shiriya, shiryayye ne, yana akan shiriya. Abinda dai ake so ya riƙe har mutuwa ta ci mishi a wannan yanayi. Sannan duk wanda ya rinka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan batacce ne, yana akan bata. Ana ji mai tsoro kada mutuwa ta ci mai akan wannan yanayi. Malam ya ce kada ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har kun yi mai da'a shi ma'aikin Allah, tahtadu, to kun shirya, kun shirya ko za ku shirya. An-Nur aya ta 54. Wa qala ta'ala, ko madaukakin sarki ya ce fa in lam yastajibu laka, in suka ki karɓa kiranka, ka ce ayi kaza suka ki, ka ce a bari sun ka ki, Allah ya ce fa'alam annama yattabi'una ahwa, ka sani kai ma'aikina son rayukansu suke bi. Duk wanda aka ce annabi ya ce ayi yaki, annabi ya ce a bari yaki bari, ba sai an gaya ba, son ranka kake bi, abinda ranka ke so kake bi, ko abinda wani naka yake so kake bi. Haka Allah madaukakin sarki faɗa. Labari yake bayarwa, ba wai sai mutum ya yi labari ne Allah ke ba mu. Wanda duk ya karɓa kiran annabi yana yin abin da ya ce yana bari, to shikenan. Wanda duk ya ƙi yin wannan, son ran shi yake bi, ba wai shiriya yake bi ba. Ba sai mutum ya ba, haka nan Allah ya faɗa. Fa'alam annama yattabi'una ahwa, ka sani kai ma'aikina kawai son rayukansu suke bi. Sannan wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ya ce kuma ba wanda yayi batan abin nan wanda ya fi son rayuwar shi ba tare da shiriya daga wurin Allah madaukakin sarki. Ka gani sai Allah ya kulle ce shi ko mai bin son rai ne ya banna manzon Allah bai bin annabi, to wannan batacce ne. Babu kuma wanda ya yi bata ne. In kana da ɗan batacce, to in ka kama wannan shi ke, in ji Allah madaukakin sarki. Shi ne da abin nan wa man adallu min abin nan mimman ittaba'a hawa, bi ma'ana la ahada adallu mimman ittaba'a hawahu bi ghairi hudan min Allah. Ba wanda yayi batan wanda ya bi son rayuwar shi bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wata shari'a a wurin Allah. Wato rai ne, abin da rai ne yake so shi yake bi, ba yana bin shari'ar da ta fito daga wurin Allah bane manzon Allah ya kawo mai. Wannan ba wanda ya bata shi. Kana da dan batacce ka zo nan kai tsaye. Allah ya ci gaba da cewa inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutane azzalumai. Ka kenan duk waɗanda suke bin son rayuwarsu ba su biyar shiriyar manzon Allah, azzalumai ne. Kuma Allah madaukakin sarki baya shiryar da su. Inna Allah la yahdi qawma zalimin. Allah bai shiryar da mutane azzalumai. Duk wanda ya san daidai, ga wannan abu kaza ne, wannan ba kaza bane, wannan shine daidai, wannan ba daidai bane, wannan ga dalili ga hujja, wannan ba dalili ba hujja, yi da yake yi, yana da wuya ya dawo daidai. Don shi Allah ya ce bai shirya da mutane azzalumai. Wanda duk ke yin haka azzalumi ya gano nan na annabi ne, wanda son rai ne, kuma yana bi da ilimi ne, to yana da wuya ya samu shiriya. Shi yasa kaga da wuya wanda duk ke bin bata da ilimi yana da wuya ya dawo. Sai can ba rasa sai wanda an bisa bata amma akan jahilci, ko kuma yana bin wani yana ganin malam na Allah ne, malam ne ya miƙa komai gare shi, bai san wannan malamin ba malamin Allah bane ba, ɗan uwan shi ɗan ne. To shi ɗaya ne irin waɗanda ne in suka gano daidai to za su dawo. Amma wanda duk ya sani ya gane ya san inda aka fito da inda za a, amma bai yi abin da rai ne yake so shi yake bi, to yana da wuya ya dawo. Don shi Allah ya rufe da cewa Allah madaukakin sarki a baya shi yadda inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah baya shi yadda mutane waɗanda suke azzalimai. Allah ya tsare. To kaga yadda matsayin Da'a wa manzon Allah yake da kuma bari saba mishi. Sai malam ya ce wa akhbara subhanahu wa ta'ala anna fihi al-qudwata al-hasana li ummata. Allah wanda tsarki abin nan, Allah mai tsarki da ɗaukaka, akhbara ya ba da labari anna fihi al-qudwa, abin nan, anna fihi al-qudwata al-hasanata li ummata, lallai akwai kyakkyawan abin koyi gare shi, shi manzon Allah, li ummatahu, ga al'ummarsa. Akwai abin koyi mai kyawu game ga al'umma gare shi, amma ga al'ummar shi. Ummatul ijaba, al'ummar manzon Allah da suka karɓa kiran shi, mu musulmai kenan. To muna da abin koyi mai kyawu ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun amma liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Al-ahzab. Allah ya ce hakika kuna da